Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Da a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimman bayanai akan yanda ake iya sarrafa kajiji domin ya zamanto magani. Insha Allah mun sha yin bidiyoyi a baya da muke magana akan kajiji, kajiji wanda wasu suke kira da suna gajiji, amma asalin sunansa shine kajiji. Kajiji ya kasu kala uku. Kaso na farko shine wanda aka fi sani, wato jan kajiji, wanda mafi yawa ana yin amfani da shi ta ɓangaren maganin sanyi mafi yawa. Kaso na biyu shine baƙin kajiji, wanda mafi yawa an fi yin amfani da shi ta ɓangaren wato maganin iska kamar turare da makamantan haka. Kaso na uku shine surfaffen kajiji. Babu shakka a wani bidiyo da na taɓa yi a kwanakin baya can na faɗi cewa akwai kajiji wanda ake rinawa, ana sa masa jawa don ya zama ja. To amma da bincike ya yi bincike sai muka gano cewa eh lallai shi wannan kajiji da ake rinawa ba wai wani kalar kajijin ne na daban ba, a'a, jan kajijin ne dai amma surfaffe. Sakamakon akwai waƴanda in dai har ba ganin su suka yi lallai ja ba za su ce ba ja ba ne. Wannan ne ya sa masu wato siyar da shi sai su rina shi, wannan kuma ba zai iya zamantowa kamar yanda ake tunani ba cewar ko algus ne ko wani abu. Shi kajiji asalinsa yana da ‘yan gashi-gashi a jikinsa, soshiya-soshiya haka da take baibaye da shi, wanda kamar ita ce matsayin saiwarsa, domin dama a cikin ƙasa ake haƙo shi. Idan aka haƙo shi ɗin nan, wasu sukan kawo shi a yanda suka haƙo shi, shi ne wanda muka fi sani mai gashi-gashi, wato jan kajiji. Wasu kuma sukan zauna su yi masa aiki sosai, su surfe shi, su cire wannan gashi-gashin da yake jikinsa. To in aka je wajen cire wannan gashin sai ya zamana cewa in gashin ya fita duk sai yanayinsa ya sauya, sai ya zama tamkar ba jan kajiji da aka sani ba, sai ya yi duhu. Idan kuma aka kai shi wasu gurare waƴanda ba su sani ba sai su ce ai ba jan kajiji ba ne. Wannan ne dalilin da ya sa masu siyar da shi suke yi masa wannan rini da ainihin wannan ƙasa ta jawa, wacce already dama shi kansa kasancewarsa ja ɗin shi kajijin sabida daga cikin irin wannan ƙasar aka haƙo shi. To insha Allah yanzu a yanayin da zan bayar zan faɗi wasu amfanunnuka daga cikin irin amfanin da kajiji yake yi, tun daga jan kajiji har baƙi. Kaɗan daga cikin amfaninsa, kamar yadda aka sani an fi yin amfani da kajiji ta ɓangaren maganin sanyi. To amma ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, har a ɓangaren maganin basir ana yin amfani da kajiji. Akan yi amfani da kajiji wajen yin turare. Da farko wanda Allah ya jarrabe shi da yawan mura ko tari ko kuma sarƙewar numfashi, wanda za ka same shi shi ba asma yake yi ba, ba pneumonia ba, amma kuma ɗan abu kaɗan idan ya yi Sai ya ta shishsheƙa, numfashinsa sama-sama, sai a samo jan kajiji. Sannan sai a nemo iccen marke, ɓawonsa. Daga nan sai a samo ɓawon iccen mangwaro. Wa'innan abubuwan guda uku su ake haɗawa, amma kajiji ya fi yawa a ciki. Daga nan sai mutum ya tafasa, sai ya dahu sosai, dahuwa ta gaske ba ƙaramar dahuwa ba. Sannan a sauke a tace, mutum ya riƙa sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi daga matsala ta sanyi, musamman sanyi wanda yake kamawa daga nan, ma'ana daga kai zuwa ƙirji. Ciwon kai ne, mura ne, tari ne, zafin maƙogwaro da makamancin haka. Amma in son samu ne, an fi buƙatar mutum ya sha maganin da ɗumi-ɗuminsa. Insha Allahu za a samu sauƙi akan haka. Sannan abin da ya danganci sanyi na fata, ƙuraje, maƙero, mageduwa, kora, kuroci da makamantan haka, ko amosani na ka, sai a nemi ainihin kajiji shi kaɗai, ba sai an haɗa shi da komai ba, sai a zuba shi a ruwa, a ɗora a wuta a dafa, sai ya tafasa sosai, amma ruwan kaɗan za a sa, sai a sauke, sai a kawo man tafarnuwa ɗan kaɗan, sai a zuba a ciki a cakuɗa, sai a riƙa ɗiban ruwan maganin ana shafawa a dukkanin guraren da ke da wannan ciwo, ko ƙaiƙayin jiki, ko maƙero, ko ƙuraje. Insha Allahu za a samu sauƙi akan haka cikin yardar Allah. Haka ma wanda yake fama da amosani na ka, zai yi amfani da wannan ruwa na kajiji da man tafarnuwa. Idan mutum zai yi wanka, shi wannan magani ko ka yi aski ko baka yi aski ba, za ka iya amfani da shi. Ka tashi za ka yi wanka, sai ka ɗibi wannan ruwa kamar yadda ake murza man shafawa, sai ka murza shi a hannunka, sai a shafa a ka. In mace ce, za ta iya sa ɗan brush ko wani abu tana dangwala ruwan, tana goggogawa a cikin gashin kanta. Bayan kamar minti 10 zuwa minti 15, sai mutum ya sa ruwa, in son samu ne ruwan ɗumi, a wanke kai. Insha Allahu ta'ala za a samu matuƙar sauƙi a kan matsalar amosani da yardar Allah. Wannan kaɗan kenan a cikin irin amfanin da jan kajiji yake da shi, don ba zai faɗi gaba ɗaya ba, sai dai ka tsakuro ɗan wanda ya samu. Shi kuma baƙin kajiji ana daka shi, a haɗa shi da habbatus sauda, wanda yake fama da matsalar iska a bashi ya riƙa turarawa, ko a riƙa turarawa a gida ko ɗaki, ko a turara jiki. Insha Allahu in dai ɓangaren iskokai ne, za a samu sauƙi da yardar Allah. Wannan shine ‘yar taƙaitacciyar tsarabata ta yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.